Ce ta jini wanda babu aure tsakaninsu, kwanan nasu ba zai zama wani abu ba. Shi ma ba a so su kwana tare ba saboda gudun shaiɗan. Amma a babi na lalura ita tana iya kwana. So a nan lalura ba ta kai ƙarfin haka ba. Idan ma ya kama ta kwana, to a roƙi wani mutumin da yake da mace fiye da ɗaya ta riƙa zuwa ɗakunan gidan matan shi tana yawo. Wannan ya fi sauƙi. Yau in yana wajen waccan, ita ta kwana wurin wannan, har Allah ya ba mu mafita. Amma babu ko shakka ɗan uwa, kada ka yadda da wannan ku kwana ɗaki ɗaya. In kuma kana so ku kwana, to ka zo a ɗaura muku aure shaf shaf. Ko ba haka ba? Kaga ba idan aka ɗaura muku aure batun squatting bai taso ba. Za ka tare ne a matsayin ango, kuma duk abin da ka yi a can ba ruwanmu. Eh, kawai fatan da muke muna gefe muna maka addu'a natija mai albarka. Ko ba haka ba? Amma baya halatta a matsayinka na baligi tana baliga ku kwana tare da sunan ta musulunta ta rasa wurin kwana. Wannan bai yi daidai da lalura ba, kuma bai fuskanci lalura ba. Muna roƙon Allah ya tsare imaninta, Allah ya ba mu mafita. Wannan su ne irin matsalolin da muke yawan magana cikin karatu. Ko ba haka ba? A ce al'umma abu kaɗan ɗan ƙarami ya gagari al'umma. Mutum nawa yake iya ba da gida, ya sai gida don a ajiye wannan matar da ta musulunta? Ai suna da yawa ko? A wayi gari ƙungiyoyi na musulunci sai dai faɗa da juna, babu wanda ya yi abin a zo a gani. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Ƙungiyoyi a nan ne ya kamata wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Jama'a muna fahimta wannan. Akwai ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiyoyin mata na da'awa, ƙungiyoyin kaza na da'awa, ƙungiyoyin kaza. Amma a ce a rasa waɗanda suke da gidan da macen da ta musulunta za ta zauna, wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan mafita akan wannan yanayi. Wannan ita ce tambaya ta farko ko? Sai tambaya ta biyu, wanda ɗan uwa mai yake cewa
Yana hannun kidnappers.
wanda yake da matsala masu kama mutane, 'yan kidnappers, 'yan satan mutane sun kama shi, a wurinsu baya samun yin tsarki, a nan zai bayan gida, a nan zai yi fitsari, baya cikin tsarki, kuma ba su da ruwan alwala, kuma yana so ya riƙa yin sallah. A wannan hali ya zai yi? Babu ko shakka yadda ka samu kanka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A haka yadda kake, in hannunka a sake yake, ka yi taimama kai sallah. Idan hannunka ba a sake yake ba, to a wannan yanayin a rashin alwalar ka ƙudiri niyya kai sallah a zaune. Idan an ɗaure ka kana kallon yamma ma kai sallah. In an ɗaure ka kana kallon kudu kai sallah. Ko ina aka juya ka, idan za ka iya ruku'u da sujada ka yi. In ba ka iyawa, ka ƙaddara cewa kana yin sallah, ka ci gaba da yin sallah ima'an har kai wannan sallah. Muna fatar Allah zai karɓa. Kuma ko da ka fito ba za ka zo ka rama sallar rana kaza ba. Wannan sallar yadda ka yi ta a yanayin da ka samu kanka, don ba lalle ba ne ka fito wannan wurin da rai. Mutum nawa ya shiga bai fito da rai ba. To muna roƙon Allah wannan ɗan uwa mai imani Allah ya kuɓutar da shi. Waɗannan masu satan mutane muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su, Allah ya gyara zuciyarsu, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su cikin hankalinsu. Waɗanda suke kama mutane suna karɓar kuɗin fansa, idan masu shiryuwa ne Allah ya shiryatar da su. Wannan yanayi da muke ciki na sace-sacen mutane ana neman kuɗin fansa, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Muna roƙon Allah hukumomi, Allah ya ba su hikima da hanyar da za su lalubo su magance wannan matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su. Waɗannan su ne tambayoyi ko akwai?
A kenan ita baiwar Allah tana nan dai still hannun mu inda sarari, inda mai sarari da.
To abin da shugaba yake cewa baiwa Allah da ta musulunta tana nan dai mu'allak. Ko? Idan akwai waɗanda suke da inda za su ajiye ta, to mutum zai iya zuwa yi magana a sama mata wurin da zai tare mutuncinta. Ana ganewa? A sama mata wurin da zai tare mutuncinta.
Kuma tana da ma aikin yi.
Tana ma da aikin yi, to ka gani. Kuma akwai wuraren da namu ne, ni ba zan kira sunan ko ina ba, amma in ka hararo kai ma za ka gano, ba za mu rasa gine-gine ba. Koya ne a sama mata inda za ta zauna a unguwar da take. Jama'a muna gane wannan, a unguwar da take. Idan muka yi haka insha Allahu za mu samu sauƙin al'amura.
Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Allah ya sauƙa mana al'amura. To sai mu je a gurguje ko? To ‘yan uwa, a yi haƙuri, wasu abubuwa lalura take sa mu yi magana a kansu, ba don komi ba, don karatun da muke yi an kira shi karatun me? Karatun me? Me ake nufi da tarbiyya? Shine gyaran hali ko daidaituwa da saituwa. Kamar yadda aka yi wani littafi aka kira sa a tarbiyyatu wa tasfiya, wato tarbiyya da kuma saitawa, yadda za a yi tarbiyya a kuma saita mutum ya ɗauki saiti. Duk inda za a yi karatun tarbiyya, babu ko shakka waɗanda ake yi wa karatun nan sai an yi musu misali da waƙi'i, domin tarbiyya sai ta taɓa kasuwanci da yadda muke yi a kasuwa. Tarbiyya babu ko shakka sai ta taɓa zamantakewa cikin gidaje. Babu ko shakka tarbiyya sai ta taɓa malinta da halin malinta. Hakanan tarbiyya sai ta taɓa tsakanin 'ya'ya da iyaye. Tarbiyya sai ta taɓo tsakanin ɗalibai da malami. Tarbiyya sai ta taɓo tsakanin limami da mamunsa. Tarbiyya sai ta taɓo ɓangaren 'yan siyasa. Tarbiyya sai ta taɓo 'yan gwamnati. In aka ce tarbiyya, babu wanda bai shiga ciki ba. Muna ganewa? In dai magana ake ta tarbiyya. Idan kuma an taƙaita kamar yadda aka yi wasu littafai aka ce tarbiyyatul auladi, tarbiyyar yara, kaga yanzu an yi tarkizi akan me? Yara ake magana kenan, banda manya, su ba a buƙatar musu tarbiyya. An gaya maka yadda za ka yi tarbiyyar yara, kamar yadda akwai littafi Tarbiyyatul Auladi fil Islami, haka ne, tarbiyyar yara a musulunci na Abdullahi Salihu Ulwan ko, littafin yana nan. Sannan akwai Kaifa Nurabbi Auladana. Akwai littafan tarbiyya suna da yawa, amma shi wannan littafin da muke karantawa cewa aka yi a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ka kalli littafin da tsarin da littafin yake tafiya a kai, ba yana magana kan yara ba ne kaɗai, yana magana akan kowane ɓangare ne, musamman ya fi mai da hankali akan matasa. Ana ganewa ko? To don haka duk wanda muka ga wani abin da zai taɓa addininmu, ko zai taɓa al'ummanmu, ko zai taɓa abin da muke a kai, to babu laifi mu nuna wa al'ummanmu don su kiyaye shi. Kwanan nan babban malamin musulunci Sheikh bin Usman ya yi magana akan wani tsari da aka kawo na agile ne ko wane ne? Agile ko? Na agile. Na faɗi daidai ko? Duk wanda ya saurari Sheikh bin Usman ya san cewa Sheikh bin Usman ya yi bayani, bayani na adalci, bayani na malamin addini, bayani na mutumin da yake musakkafi wayayye, bayani na wanda ya san abin da yake faɗi, bayani na wanda yake kishin Islama, bayani na wanda yake kishin al'ummarsa. Don me? Idan ba Yahude ya ƙunso wani bala'i ya zo da shi, bai zuwa maka da bala'in kai tsaye, ai ba za ka saya ba. Zai haɗo da sharri guda ɗaya cikin alheri 10, amma sharri ɗayan nan ya fi alheri taran nan. Ana ganewa? Haka yake yi. Wani lokaci yakan zo da sunan, idan aka zo ɓata mana tarbiyya, sai a zo da sunan ƙungiyoyin agaji ko dai Red Cross, mai sunansu wanda ake samu a Borno? NGO, NGO, NGO. Ina kuke buƙatan bohol? Ku nuna mana. Ina kuke buƙatan rijiya? Allahu akbar, mu ma na Allah ne. Ina kuke buƙata? Haka suke shigowa da sunan taimako, amma suna da tasu manufa. Ba yadda za a yi ba Yahuda ya taimake ka kyauta, ba zai yiwu ba. Muna ganewa? Sai ya zo maka da wani abu. Yanzu Arewa 24 takuci, ai kaga ana sako wa'azin malamai a babi na adalci. Akwai wa'azin malamai a Arewa 24, ko ba haka ba? Ana yin shirye-shirye na ilmantarwa a Arewa 24. Amma banda waɗannan shirye-shiryen, a Arewa 24 aure nawa ya mutu? Ana koyawa mace rena miji da faɗa da mijinta.
Ana ganewa? Yaro nawa ya fi tsare? Sharri nawa ake yaɗawa Arewa 24? Ashe wanda yake so ya shigo muku da sharri baya shigo da sharrin kaɗai, sai ya haɗa da wani alkhairi domin ya ɓadda sahu. Don haka bayanin Sheikh bin Usman bayani ne ya yi akan daidai, duk da an samu wasu malamai da suke raddi cewa wannan abin da za a yi na agile ko ba ya da wata illa a faɗarsu, amma babu ko shakka wannan abin yana da illa ga al'ummarmu. Idan taimakonmu ake so a yi saboda Allah, a zo masallatai a ba da taimakon, mu za mu san abin da ya dace. Ko ba haka ba? Idan taimakonmu ake so a yi, alhali kuwa manufa ce aka ƙunso, Allah ya tsare mu. Jama'a, mu fahimci matsalar. Na san wannan magana tana nan tana yawo, har ma tana ɗan yin zafi. To muna so al'ummar mu su faɗaka. Har kullum muna so ku gane malamanku su ne masoyanku. Ana ganewa? Malamanku da suke koyar da ku yau da gobe, idan suka sa hankalinsu da iliminsu suka hararo muku wani sharri suka faɗa maku, ku yi ƙoƙarin yadda da malamanku. Kada ku yadda a raba ku da malamanku masu koyar da ku addini, masu koya muku addini, suna koya muku aƙida, suna koya muku tarbiyya. A waye gari rana ɗaya wani ya ɓullo daga wata kwana da wasu 'yan kwabbai ya nuna muku shine naku, zai ma taimake ku. Wannan malamin naku ba ƙauye ne. Yanzu a mizanin wayewa a Sheikh Muhammad bin Uthman, a wani mizani za ka ɗora shi? Eh? Za ka ɗora shi a wayayye ko a baƙauye? Eh? Malam, ko ba Yahude, ko ba Yahude, duk inda ka bullo kai ka san bin Uthman wayayye ne, ko ba haka ba? Idan da ire-irenmu ne da ba mu yi boko ba, a iya cewa in nan ƙauyawa ne, sai mu ce mun ɗauka. Amma shi ya wuce ka faɗa mai haka. Mutumin da zai je Ingila yi tafsiri da Turanci, ya je Amerika, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, kai ka san ya wuce ba gidaje. Muna ganewa? Yanzu ma ce mu aje maganar Sheikh bin Uthman, mu ɗauko maganar wani mutumin da ba shi ba. To ina jan kunnen kaina da 'yan uwana ɗalibai, mu lura da wannan shirin da za a yi a jihohin Arewa, akwai lauje cikin me? Cikin naɗi. Mu dai taimako in dai na Bayahude ne muna da shakka a kansa, a kiyaye. Ana ganewa? Abu na biyu, za a ga na yi magana akan wata ƙadiyya, abin da ya shafi gwamnan Naija. Gwamnan Naija, da yawa kun ga bidiyo na lokacin zaɓe, ina cikin waɗanda suka ce a zaɓe shi. Dalili na shine yana da siffa ta ɗalibai. Muna tare da mutanen da suka ce kullum ana zama da shi majalisin karatu, bi ma'ana mai son addini ne. Wannan shine bayanin da ya zo wajenmu game da gwamnan Naija. Sunan shi Bago ne ko wane ne? Bago. Kai kullum sai ka tuna mani Bago, tun da kai ne ɗan garin. Bago. Wannan Bago, wallahi wallahi mu abin da ya zo wajenmu a kan shi alheri ne. Ana ganewa? Alherinsa ne ya zo gare mu. Kuma za ka gan shi da siffa ta ustazai, kuma yana da alamun addini, kuma yana halartar majalisi majalisi na addini. Abin da ya zo gare mu kenan. Mun gode wa Allah da ba sharrinsa ya zo gare mu ba. Don haka ni ina cikin wanda na ce a zaɓe shi. Jama'a, muna gane wannan? To daga baya wasu kuna san sun ji magana da muka yi jiya na abin da ya faɗa, kafafen watsa labarai suka buga. Mu wannan rigar ta malin malin ita muka gada daga uwayenmu. Yawwa, uban 'yan boko Sardauna shi ma yana sa malin malin, kuma yana sa kaftani. Mu ba mu rena malin malin ba, ba mu rena kaftani ba. To sai aka gwada cewa ya ba da doka a jihar sa a daina sa kaftani, a daina sa malin malin a zuwa aiki. To wannan magana da ya yi, tabbas jiya mun maida masa martani, amma abin da ya biyo daga baya mun ji labari shi da kansa ya janye maganarsa. To tunda Allah ya sa ya janye maganarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abin da zai baka sha'awa da shi, akwai 'yan uwansa 'yan siyasa waɗanda suka nuna mai wannan abun kuskure ne, kuma ya ce shi asali ba ma haka ya faɗi ba, ga magana shi juya mai akai. To dai muna amfani da wannan kafa muna isan masa da saƙo. Ka nemi a matsayinka na ɗalibin ilimi, tunda an ce kai gwamna ne ɗalibin ilimi, ka nemi malamai kusa da kai.
Su zama masu baka shawara. Abinda ba dole sai ka yi shi ba, ka yi shi. A yanzu da yana cikin gwamnoni da ake ganin suna tausaya wa talakawa. Shi gwamnan Naija yana cikin gwamnoni da suke wa talakawansa aiki, yana cikin gwamnoni mutanen kirki. Amma wannan kalamin da ya ba mu ji daɗinsa ba, saboda da ka kawo malin malin hari mun san da iyayenmu kake, da ka kawo wa kaftani hari mun san da uwayenmu kake, da mu kake. To amma tun da Allah ya taimake shi ya janye wannan, to mu ma mun janye. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi akan mulkinsa, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya bashi nasara akan abin da yake yi, Allah ya tsare shi daga zamiya, Allah ya tsare shi daga kurakurai. Gwamnan Naija muna masa fata alkhairi. Wannan shine bayan da muke so mu yi a gurguje. Wasun ku sun kira ni, na sha kira satin can da ban zo ba, cewa na sha rubdugu. Karatun tarbiyya muke yi. Yaranmu da suke fitowa suna aibata mutane, musamman zagin malamai yanzu ya yawaita a cikin social media. Haka ne ko? Da sunan siyasa. Haka ne? Mafi yawa za a ga na yi bayani a baya matsayata, kuma na ce ba na jin zafi idan na ce ga matsayata wani ku ya ɗaga hannu ya saba mun, saboda ba wani abu da ya shafi addini. Kuma ko addini ne in na faɗi wannan kai ma ka faɗi naka da dalili, ai ba matsala. Kuna fahimta jama'a? A ina matsala take? Abinda bai kai ya kawo ba mu ta rigima, mu ta tashin hankali, wannan ita ce matsala. Da yawan ku sun kira ni, wasu kuma Allah ya saka muku da alkhairi kun turo man bidiyo cewa ga maganganun da aka yi, musamman abin da ya shafi 'yan Kwankwasiyya. Wasun ku na ba su amsa cewa baya daga cikin abin da ya dace mu mai da 'yan Kwankwasiyya tamkar wasu shaidanu. Wannan ba adalci ba ne. Ana ganewa? Wannan ba adalci ba ne. Wannan Kwankwasiyya 'yan uwanmu ne musulmi, kuma muna zama da su a yanki ɗaya. Suna da daidai, suna da kuskure, suna da alheri, suna da sharri, kamar yadda mu ma muna da alherinmu, muna da me? Muna da sharrinmu. Ina son in za ka yi magana kan 'yan Kwankwasiyya nan kai musu adalci. Ni ba Kwankwasiyya nake ba, kuma a bidiyon da kuka turo mani ma, to an samu ɗaya daga cikin maluma masu ilimi a cikin 'yan Kwankwasiyya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya cikin Kwankwasiyya a samu malamai sosai. Malaman nan za su riƙa ba da shawara, za su nuna kuskure, za su nuna daidai, za su faɗi inda za a gyara. Ana ganewa? Daga cikin malaman da suke Kwankwasiyya akwai ɗan uwa Malam Ali Bichi. Wannan Malam Ali Bichi Allah ya masa albarka, yana da ƙoƙari irin nasa, kuma malami ne, malami ne. Ko da ya saba baka a fahimta, to kada ka cire mai darajar da Allah ya masa ta malinta. Duk wanda ya saurare shi ya san ɗan uwa ne, malami, ɗalibin ilimi a gidan karatu. Don haka muna jinjina masa kan wannan, kuma muna ganin girmansa. Bayanan da na yi a kan kurakuran 'yan Kwankwasiyya, musamman a wajen cin mutuncin malaminmu a Sheikh Lawal Triumph, aktharu minan lazim, da nuna cewa ba mu ji daɗin haka ba, to tabbas shi ma ya yi wasu kalamai. Abu na farko shine kiran Malam Lawai Triumph, idan zai kira shi sai ya ce Lawal Triumph. Ana ganewa? Wannan kuskure ne. Yanzu ba daidai ba ne zama na a nan in ce Ali Bichi. Idan na haka ban yi tarbiyya irin ta almajirai ba. Almajirai suna mutunta juna. Iyayenmu da wuya ka ji ana kiran wannan Sani ko ka ji ana Lado, iyayenmu ba sa haka, sai dai a ce malam wani. Haka iyayenmu suke ko? To ina fatar idan wannan saƙo ya kai gare su, idan za su kira Malam Lawal Triumph, su kira shi koda da yadda Bahaushe ke girmama juna, Malam Lawal Triumph. Idan da duka 'yan Kwankwasiyya za su yi ittifaki akan Malam Lawal Triumph ba malami ba ne, wannan ittifaƙin nasu da ifi ne, domin duniya ta yadda malami ne. Ko ba haka ba? Ya fassara Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, duniya ta yadda cewa malami ne Malam Lawal Triumph. To tunda duniya ta yadda malami ne, shaidar su a matsayinsu na waɗanda suke ƙwarori in aka haɗa su da sauran jama'ar duniya, bai kai a ce an cire shi daga malinta ba don suna da saɓani da shi. Yawwa, ba daidai ba ne kiran malami ka ce Lado Ko ka ce Abubakar ko ka ce Lawal, wannan ba daidai ba ne. Idan malami ne, ka kira shi a matsayin malami. Wannan shine gyaran da muke so mu yi. Muna fatan Allah ya sa a gyara. Kuma wallahi muna faɗin wannan magana da kowace girmamawa. Wannan malami ba na iya dubansa a matsayinsa na malamin addini in ce masa alibici, ba daidai ba ne. Kuma ba ma fatan wani daga cikin ɗalibanmu ko abokan karatunmu ya je irin wannan kalma. Wannan ya saba da musulunci. A cikin bayanan da na yi, na ambaci cewa mu Malam Lawal Triumph ya fi mana Kwankwaso. Haka ne? To kaga mu ɗaliban karatu ne. Malam Lawal Triumph karatu gare shi, mu kuma muna son ilimin shi, kuma yana bamu. Shi kuma Kwankwaso ɗan siyasa ne, ko ba haka ba? Buƙatar mu zuwa ga Malam Lawal Triumph ta fi yawa fiye da buƙatar mu zuwa ga Kwankwaso. Ana ganewa? Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso yana da, ai na faɗi alkairansa, sai dai maimaita, kuma ba munasaba ɗaya ba, yana kuma da amfaninsa. Amma dai muna son mutanen nan su riƙa fahimta cewa 'ya'yanmu da suke biye da ku, muna sane da cewa 'ya'yanmu suna biye da ku, kuma ba mu ce don me suke bin ku ba, amma dai a yi ƙoƙarin koya wa yara girmama na gaba. Ina jin shine maganar da muke yi. Kada a koya ma, in ka koya wa ɗanka zagin wani, wata rana zai zage ka. A gyara wannan. To wannan magana, abin da yake fitowa shine cewa farcen ƙafa ko farcen ƙaramin yatsa, farcen ƙaramin yatsa na Kwankwaso a wurin 'yan Kwankwasiya ya fi Sheikh Lawal Triumph. Kuma magana ta fito ne daga ɗan uwa mai da'awa. To babu ko shakka ya yi wani ƙiyasi ma'alfarik cewa waɗanda suka yi digiri a hannun Kwankwaso suna da yawa, shi kuma Malam Lawal Triumph ba wanda suka yi digiri a hannun shi. Waɗanda suka samu aikin yi hannun Kwankwaso suna da yawa. Kun ga irin waɗannan illolin ne muka ce ba za mu yi shiru ba, saboda in aka don ƙofar da malinta, an don ƙofar da addini. Dole dai darajar malinta tana nan. Sai mu ɗauka ma'auni na addini. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kawai mu tsaya a nan. Ko malinta kake yi, ina koyar da hadisi, Malam Hassan yana koyar da Qur'ani, ya fi ni alheri, in ji manzon Allah. To Malam Lawal Triumph yana koyar da Qur'ani qira'atan, yana koyar da tafsiri a fassara na karanta wa jama'a, yana koyar da littattafai. Don haka muka ce a ma'auni na addini, ma'auni na manzan Allah, Sheikh Lawal Triumph ba a iya haɗa shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu a wurinmu almajiran karatu. Da haka wannan magana cewa ƙaramin farcen Kwankwaso da iya Kano aka san shi a matsayin nan ne da yake siyasa shi har yanzu, a ce ya fi malami na duniya, to wannan kuskure ne. Ko da ba ka san mutum, in ka tashi kai masa adalci. Mu ba mu ce farcen Sheikh Lawal Triumph ya fi Kwankwaso ba, mun faɗi haka cewa mu a matsayinmu na almajirai, in aka ce mu zaɓa tsakanin Kwankwaso da Triumph, to za mu zaɓi shi, za mu zaɓi Sheikh Triumph akan wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kowane kuma yana da amfani gare mu, mun faɗi amfanin a nan, in dai da za a koma a saurari bayani. Ana ganewa? Don haka siffanta wani ɗan siyasa, shi yasa nake na sha gaya muku illa wannan siyasa, kila yanzu kun fara ganin karatun. Siffanta wani ɗan siyasa farcensa, kowane ɗan siyasa, ko Buhari ko Atiku ko wa ka sani, a ce farcensa na ƙaramin yatsa ya fi shehin malami na duniya, wannan magana akwai haɗari cikinta. Wai dalilin da aka kawo shi, wannan an yi digiri a hannunsa, wannan ba a yi digiri a hannunsa ba. Ko da duk duniya ya ba digiri, wanda ya koyar da Suratul Fatiha ya fi shi. Don haka muna son tun daga malaman Kwankwasiya, wallahi su sani mu masu ƙaunarsu ne, har muke gyara musu abin da muke ganin kuskure. Wallahi mu masu ƙaunarsu ne, kuma irin wannan kalaman nasu ke sa mutane na ƙara ƙinsu. Wannan kuskuren muke so ku gyara. Don haka wani malami a Kwankwasiya ko wani ɗan siyasa ya siffanta cewa jagoransa na siyasa farcensa ya fi Sheikh Lawal Triumph, wannan magana babu ilimi cikinta, kuma wannan magana babu adalci cikinta, kuma wannan magana ba ta yi daidai da magana hankali ba. Malamin nan ko da ka saba mashi.
A nan na sha yin magana kan 'yan ɗariƙa, wasu kuma kan ji zafi. Nakan ce misali yanzu, misali Shek Ɗahiru Bauchi, ni ban yadda ka zo ka ce mai Ɗahiru Bauchi.
Matashi shiru yake yi, ko da bai yarda da maganar shi ba, sai ya ja baki mai baya iya maida masa magana. Ko da mu da ba mu da shekaru mun tadda wannan. Me ya faru yau? Eh? Kun ga wannan tarbiyya da ake cewa tarbiyya ba wata da daɗi. Idan da za ku yi haƙuri sai in canza in sa muku littafin addu'a. Ba wanda zan ɓata wa rai. Addu'a fita gida, addu'a shiga gida, shikenan mu tashi. Amma wannan darasi ne mai laifi. An fahimta ai? Wannan darasin mai baƙin jini ne. Baƙin jini. Haka darasin tarbiyya yake. Domin za a gaya mana abin da ba mu son ji. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Insha Allah za mu tsaya akan wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.